A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, barkanku da zuwa tashar UG Channel TV a cikin shirin rayuwar magabata. A yau zan baku wani ɓangare daga cikin tarihin Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Sayyida Khadija uwar gida ce a wajen Manzon Allah, kuma a ranar 10 ga watan Ramadan Allah ya mata rasuwa. Ta koma zuwa ga Allah shekara ta 10 bayan aiko shi, wato shekara 3 kafin hijirar Annabi daga Makka zuwa Madina. Ta rasu bayan rashin lafiya da ta yi. Shi ya zama na jaje yana daga cikin haƙƙoƙin Ahlul Baiti, kuma ya kamata ya zama muminai su kasance suna farin ciki da farin cikin Ahlul Baiti, sannan su yi baƙin ciki da baƙin cikin su. Imam Jafar yana cewa magoya bayan mu yanki ne daga gare mu, wato shi'ar mu ɓangare ne daga gare mu, an halicce su ne da sauran taban da aka halicce mu. Abinda duk ya ɓata mana rai su ma zai ɓata musu, abinda ya faranta mana rai zai faranta musu. Kamar yadda muka yi bayani, 10 ga Ramadan cikin irin wannan shekara ne ita Ummul Mu'minina Khadijatul Kubra ta yi wafati bayan Abu Ɗalib ya koma ga Allah da kwana 3. Ita ma Allah ya yi mata rasuwa. Ita Sayyida Khadija ta yi aure ne tana a matsayin budurwa ce ba bazawara ba. Maƙiya ne suka shigo da shubha don su tauye daraja da girma wanda Allah Ta'ala ya bata. Manzon Allah bai auri wata mata ba a lokacin da take raye ba, sai bayan wafatinta. Sayyida Khadija ita ce ta haifa masa 'ya'ya, ciki har da Sayyida Zahra, shugabar matan duniya da lahira. Kuma da Sayyida Khadija ita ce farkon mace wadda ta fara karɓar musulunci bayan Manzon Allah ya dawo daga kogon Hira, da shi da ƙaninsa Imam Ali alaihi salam. Ya bayyana mata cewa ga saƙon da aka isar mishi, ya isar wa al'umma. A nan ya kira ta kuma ta amsa masa. Kuma Imam Ali daman tuntuni shi musulmi ne, ya yi imani da Manzon Allah tun kafin saukar wahayi. Sayyida Khadija ta taka rawa mai girman gaske a rayuwar Manzon Allah da tarihin musulunci. Mata ce tsayayya jaruma wacce ta taimaka wa Manzon Allah akan abin da Allah ya aiko shi a kai. Dukiyarta ta sadaukar domin taimaka ma Annabi. Ta ce, ya Rasulallah, ina roƙonka da cewa ka ɗauki wannan zamantakewan aure da muka yi na shekaru. In na taƙaita wani haƙƙinka wanda ban maka ba, ina roƙonka ka yafe min. Sai Manzon Allah ya ce, tunda na aure ki ban taɓa ganin wani abu ba sai alkhairi daga gare ki. Wannan shaida ne daga Sadiqul Musaddiq Muhammad Rasulullah. Manzon Allah ya ƙara da cewa ban san komai daga gare ki ba sai taimako da jure dukkan cutarwar maƙiya da suka mana, kuma kin ba da dukiyarki sadaukarwa ga baki ɗaya don addinin Allah ya tabbata. Don haka ba abin da zan ce sai Allah ya saka maki da alkhairi. Kuma tun daga nan duniya Manzon Allah ya mata bishara da aljanna. Sai Sayyida Khadija ta ce, ya Rasulallah, ina ma wasiya da wannan. Sai ta nuna Sayyida Zahra domin nan da wani lokaci za ta zama baƙuwa kuma marainiya a bayana. Kuma kada wata mata baƙuraishiya ta cutar da ita, kada wani ya doke ta, kuma kada wani ya ɗaga murya a kanta, kuma bana son ta ga wani abun baƙin ciki a tare da ita. Sayyida Khadija ita ce farkon macen da ta gazgata Annabi, kuma ita ce wacce ta fara sallah a bayan Annabi, aka yi jam'i da ita, kuma ita ce farkon macen da ta jajirce wajen kare Manzon Allah da dukiyarta wajen yaɗa wannan addini da taimakon raunana. Kuma ita ce farkon macen da imaninta ya kai na kamala, domin kamar yadda muka yi bayani tana daga cikin mata huɗu wanda Manzon Allah ya yi bayanin imaninsu kammalalle ne. Manzon Allah yake cewa mazaje da dama sun kammala imaninsu da mutuntaka ɗinsu, amma mata guda huɗu ne suka samu wannan kamala. Na farko ita ce Sayyida Asiya matar Fir'auna, ta biyu kuma Sayyida Maryam mahaifiyar Annabi Isa, ta uku ita ce Sayyida Khadija bintu Khuwailid, sannan sai Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Manzon Allah ya ce wannan mata sun kammala a imaninsu, kuma sun kammala a mutuntaka ɗinsu, sun kammala a kyawawan ɗabi'unsu. Sayyida Khadija ita ce farkon wacce ta fara sadaukarwa a cikin wannan addini namu. Ta sadaukar da dukiyarta, mutuncinta, jininta da ranta don kare Annabi da tabbatar musulunci. Shi yasa ruwaya daga Annabi ya ce ba don dukiyarta ba da musulunci bai kafu ba. Ya isa Sayyida Khadija matsayi da alfahari kasancewarta mahaifiya ga Nana Fadima.
Mahaifiyar a'imma. Haƙiƙa tarihin rayuwar Ummul Mu'minin Sayyida Khadija bintu Khuwailid yana nuni ne da girma da wata mace musulma take da shi da kuma irin ƙarfin da take da shi wajen riƙo da aƙida da kuma rawar da ta taka cikin rayuwar al'umma. Bugu da ƙari kan tsarkin zuciya da kuma sadaukarwarta ga mijinta Manzon Allah da kuma saƙon da ya zo da shi. Ko shakka babu irin sadaukar da wannan baiwar Allah ta yi da dukiyarta da rayuwarta da kuma dukkanin abin da ta mallaka wajen taimakon saƙon Ubangiji da mijinta ya zo da shi, shine ya sanya ta cancanci gaisuwa daga wajen mahaliccinta Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda kuma ta cancanci yabo daga wajen Annabi, sannan kuma ta ci gaba da zama cikin zuciyarsa har zuwa ƙarshen rayuwarsa, ta yadda bai gushe ba yana ambato da kuma jinjina mata, bugu da ƙari kan nuna ƙaunarsa gare ta hatta bayan rayuwarta. Ita kaɗai ce cikin matansa ta sami irin wannan so da ƙauna na annabta, sakamakon irin matsayin da ɗaukaka da take da shi a wajen Allah da manzonsa. An ruwaito lokacin da ɗaya daga cikin matansa ta nuna damuwarta kan irin wannan ƙauna da yake nuna wa Sayyida Khadija hatta bayan rasuwarta. Alhali kuwa a cewarta Allah ya sauya maka wanda suka fi ta alkhairi. Wannan magana ta yi girma a zuciyar Manzon Allah, don haka nan take ya mayar mata da martani da cewa wallahi lalle Allah bai sauya min da wasu da suka fi ta alheri ba, don kuwa ta yi imani da ni lokacin da mutane suka kafirce min, ta gaskata ni lokacin da mutane suka ƙaryata ni, ta taimaka min da dukiyarta lokacin da mutane suka hana ni, sannan Allah ya azurta ni da ‘'ya'ya ta hanyarta yayin da ya hana ni daga wasu. Ummul Mu'minin Sayyida Khadija bintu Khuwailid ita ce mace ta farko da ta fara karɓar musulunci kuma mata ta farko ga Annabi. Ga wasu daga cikin muhimman bayanai game da rayuwarta. An haife ta a cikin iyalan Banu Asad, wani reshe ne daga ƙabilar Qurayshawa a Makka. Ta fito daga gidan daraja da wadata kuma ta kasance 'yar kasuwa mai arziki da mutunci. An san ta da suna Ɗahira mai tsarki saboda tsarkin halayenta da kyawawan ɗabi'unta. Sayyida Khadija ta kasance mace mai hikima da basira. Ta lura da gaskiya da amana da halayen Annabi, har ta aika masa da tayin kasuwanci. Bayan ganin yadda ya gudanar da kasuwanci da aminci da gaskiya, ta ji daɗin hakan kuma ta miƙa masa tayin aure. A lokacin auren tana da kimanin shekaru 24, shi kuma yana da shekaru 25. Ita ce ta farkon da ta fara gaskata Annabi kuma ta yarda da wahayi tun kafin kowa. Ta ba da dukiyarta don tallafawa Annabi da Musulunci yayin gwagwarmaya. Lokacin da Qurayshawa suka killace Musulmi a cikin shingen Shi'ibu Abi Ɗalib, ta sha wahala tare da su har ta wahala da yunwa da ƙunci. Ta rasu shekara ta 10 bayan annabci, bayan wahalhalun da ta sha ɓoye. Mutuwarta ta girgiza Annabi har ma ya kira shekarar da ta rasu da suna shekarar tausayi ko baƙin ciki, Amul Huzni, saboda rasuwarta da na Abu Ɗalib, wanda shi ma ya kasance babbar madogara ga Annabi. Annabi Muhammad yana matuƙar ƙaunarta har yana cewa lallai Allah bai bani wata mata da tafi Khadija ba, tana goyon bayana a lokacin da kowa ya juya min baya. Sayyida Aisha ta ce ban taɓa ganin Annabi yana yaba wata mace ba kamar yadda yake yaba Sayyida Khadija. Sayyida Khadija ta zama abin koyi ga matan musulmi a fannin sadaukarwa, imani da goyon bayan gaskiya. Ta kasance ginshiƙai a farkon musulunci kuma Allah ya albarkace ta da matsayi mai girma a duniya da lahira. Masu kallo na, a nan na kawo wannan ɗan ƙarshen tarihi da na baku akan Maulati Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin tarihin rayuwar bayin Allah salihai wanda yake zo muku daga nan tashar UG Channel TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.